أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Mustapha.
To insha Allah, akar makalla, kamar yadda masu kallonmu suka san cewa muna dai har yanzu cikin nafsu maudu'in mu na annabi da cutarwa Qurayshawa, inda kuke mana karatu akan tsagewar wata, sai lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على وآل محمد وعجل فرجهم.
محمد وآل Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Allahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Wa a'malakum.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari abinda yake da alaƙa da tsagewar wata ya zama cewa mun kammala bahasi a kai. Musamman ma da ya zama 'yan uwa masu kallo, kama daga mudakhala da sako cewa a musamman lokacin da na bayyana cewa asalin tsagewar wata ba aya Alkur'ani ba ce. Wannan yasa mutane suka ga akwai ayoyin Alkur'ani ko kuma aya Alkur'anin da sun saba ji ana faɗa kuma ana cewa akan tsagewar wata ta sauka.
Ana kafa hujja da ita.
Wannan yasa muka shiga bahasi akan Alkur'ani mai girma akan wannan aya ɗin. Illa kawai tubali na asasi na shiga wannan aya ɗin yana da alaƙa da wata aya da ta zo a cikin Suratul Isra, wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna wa ataina thamudan naqa mubsiratan fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa.
fazalamu Na'am.
Wannan aya ɗin malamai sun kai ruwa rana akan ta cewa menene ma'anarta. Ba wani abu ya hana ma kawo mu'ujizoji ba face ƙaryatawa da mutanen farko suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana buga misalin mutanen farko da aka ba su ayoyi suka ƙaryata, sai ya ba da labarin Samudawa da aka ba su naƙa bayyananna, ya zama cewa ba su kiyaye huruminta ba, suka yi zalunci.
Ita wannan taguwan.
Ita wannan taguwa ɗin da ya zama cewa an ba su, wanda Allah yake cewa dama ba muna a sauko da ayoyi ba ne illa takhwifan, sai dai a matsayin gargaɗi. Wannan aya ɗin malamai sun kai ruwa rana akan ma'anarta. Tashin farko suka ce ko dai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce wannan al'umma ɗin asasan ba zai taɓa kawo musu mu'ujiza ba, saboda mutanen da suka gabace su sun ƙaryata mu'ujizoji. Waɗannan kuma da suke rayuwa a wannan al'umma ɗin dai, kamar yadda ɗan adam yake a wancan zamani ɗin, shine dai wannan ɗan adam ɗin a wannan zamani ɗin. Wannan yana ishara da nuni da Allah ya aiko da abin da ya san cewa za su ƙaryata. Ƙari akan cewa an aiko magabata kuma sun ƙaryata ɗin ba wani abu ba ne da kila wani zai ce ilimin Allah kawai ya taƙaita da wannan, amma zai yiwu da Allah ya aiko ɗin da ba a ƙaryata ba. La Allah ya sani dama in ya aiko za a ƙaryata, kuma ya aikon kuma an ƙaryata.
Za a ƙaryata sosai.
So wannan yana nuna duk uzuri ya gama yanke mutane, saboda haka yanzu ya sake zuwa da wata mu'ujiza wani abu ne da bai da fa'ida. Wannan abu na farko da za a iya kaiwa da shi daga wannan aya ɗin. Abu na biyu shine la Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce wannan al'umma ɗin ba zai aiko musu da mu'ujiza ba, saboda waɗanda suka gabata ya aiko musu sun ƙaryata kuma ya halakar da su.
Wannan yana nuna cewa in ya aiko ma wannan al'umma din, su ma yanda na farkon suka ƙaryata haka za su ƙaryata.
Za su ƙaryata.
Kuma ƙa'ida na hukunta in suka ƙaryata, yanda ya azabtar da na farko,
su ma ya azabtar da su sosai.
Rahama ga wannan al'umma din, alfarma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama cewa Allah bai da buƙatar ya turo musu da wannan mu'ujizar da za su ƙaryata.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan kowane ɓangare aka ɗauka, sawa'un na farko ko na biyu, bahasi ba a nan yake ba, bahasi natijar da za a karɓa. Mahanga ta farko take cewa asasan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi banda Alkur'ani mai girma baya da wata mu'ujiza. Saboda Allah yana bayyana ƙarara a Alkur'anin cewa ba wani abu ya hana in aiko da mu'ujizan nan ba. In muka ɗauki mahangar farko mai cewa saboda na farko sun ƙaryata, na yanzu ma an kawo musu ƙaryatawa za su yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya da buƙatar ire-iren waɗannan mu'ujizojin da sauran annabawa suka zo da su. Iya wannan Alƙur'anin da yake mu'ujiza ta asasin shi, wanda kuma kiran shi ga baki ɗaya akai ya ginu, iya ita ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake buƙata. Wannan mahanga ta farko ko kuma natija ta farko da wasu malamai suka karɓa. Natija ta biyu take cewa la, ba Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar yana so ya kore baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu'jiza ba sai Alqur'ani, kamar yadda mahanga ta farko ta tafi ba. Wa ma mana'ana, su mahanga ta farko sun kalle shi ne kama Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye shi yake ba da labari, kamar yana so ya ce ma manzon Allah, ka san me yasa ba mu baka mu'jizoji ba irin yadda muka baiwa na baya ba? Saboda mun aiko ma na baya kafin kai da suka karyata. Wannan al'umman ma ko mun ba su, Ƙaryatawa za su yi kamar yadda na farko suka ƙaryata.
ƙaryatawa.
Wannan kaga ya yi kama da mahangar waɗanda kai tsaye suka tafi ya zuwa ga kallon ayoyin Alƙur'ani. Mahanga ta biyu take cewa la, ba natijar da kuka kai baya da wata mu'ujiza in ba Alƙur'ani ba. Wannan ayar ba haka take so ta ce ba fa. Akwai wani nau'in mu'ujiza ne da wannan aya Alƙur'anin take so ta warware, musamman in muka yi la'akari da dalilin da ya sa wannan ayar ta sauka.
Ta sauka, na'am.
Wanda kaga kada masu mahanga ta farko dole su yi ma wannan abin nakadi. Ƙari akan wannan, za su iya cewa zahirin aya ɗin kamar yana nuna wasu sun nemi fa a yi, Allah ya ƙi. Wannan yasa Allah yake cewa, ka san me yasa da suka ce a yi na ƙin yi? Wanda kuma kaga zahirin ayar zai ɗauka ko da ko ba asbabun nuzul ɗin saukarta.
haka yake
Zahirin ayar zai ɗauki haka. To su suna cewa ƙari akan wannan, asbabun nuzul ɗin saukar aya yana ishara da nuni mutane ne, Ƙurayshawan Makka ne suka zo suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mu'jiza, sai Allah subhanahu wa ta'ala bai yi ba. Shine Allah yake ba su amsa, ka san me yasa da suka ce a yi na ƙin yi? Saboda ko na yi dama menene, ƙaryatawa za su yi kamar yadda na farko suka nema aka yi musu. Wannan yasa Allah ya buga misali da Samudawa da wannan taguwa da suka nema kuma aka yi musu, kuma tare da haka suka ƙaryata.
amma Na'am, suka keta alfarmanta.
Saboda haka wannan ayar ba tana cewa asasan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi baya da mu'ujiza ba ne banda Alkur'ani ba. La, yana da mu'ujiza, amma mu'ujizoji da Alkur'ani ya tabbatar su ne waɗanda Allah ya yi ma mutane, waɗanda Allah da lutufin shi ya ga ya kamata yawa mutane, amma ba mu'ujizojin da suka nema ba. Saboda haka wannan zai zama cewa ruwayoyin da suke nuna tsagewar wata nema aka yi, kaga suna da buƙatar a yi musu bayani daidai da wannan mahanga ɗin, cewa lalle akwai buƙatar a duba su. Wannan kaga Ibn Hajar al-Asqalani, kamar yadda muka faɗa, ya ce dama bai ga wani mai isnadi ingantacce ba face labarin Anas dan Maliku. Anas dan Maliku kuma baya nan watan nan ya tsage. Saboda haka zai zama cewa ba wata hanya ta tabbatar da shi. Allahumma illa sai in asasin kyautata zato da cewa muna kyautata zato, wala Allah wala Allah ila akhir al. Wannan yasa malaman da suke kawo wannan ayar sukan kawo shi a nan gurin insafi da sunan cewa lalle wannan labarin cewa Ruwayar cewa an tsage, an nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsage, ya ci karo da aya Alqur'ani.
Na'am, wata ya tsage.
To kuma su in ya tabbata cewa ya ci karo, wannan za su iya ce ko isnadin ruwayan nan ya inganta fa.
Matukar ya ci karo da Ƙur'ani, shikenan.
Matukar ya ci karo da Alqur'ani, akwai buƙata ai wurgi da shi, ko da ko wanda ya ba da labarin yana nan kadiyar ta auku.
Na'am.
Tunda zai zama yayi kuskure tsakanin yanzu Alqur'ani ya yi kuskure ko kuma menene shi ya yi kuskure.
Na'am.
Allahumma illa sai wani zai zo ce la, ma'anar wannan ayi Alqur'anin ba wannan ba ne.
Ba haka take ba ne sosai.
Wanda kuma kaga daidai da asbabun nuzul yanda suke faɗa, sababin nuzul ɗin saukarta, haka yana nuna ga cewa ya nema aka yi.
Na'am.
So dole ya zama cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba da ansar an nema bai yi ba ne.
Mhm.
Wannan mahanga ta biyu suka ce saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da mu'ujiza, amma mu'ujiza ba ta wani ya nema ba.
Na'am.
Shi da kanshi saboda isar da sako din da luɗufi na Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu'ujiza din.
Subhana.
Saboda wannan ne zai ƙara tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da alaka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Mahanga ta uku take cewa shi muka zo muka kalli tsammani na biyu, tunda ana ayar tana ɗaukar tsammani biyu, ko dai Allah ba zai kawo ba saboda na farko sun ƙaryata, ko kuma Allah ba zai kawo ba saboda in ya aiko aka ƙaryata azaba shi za ta zo, kamar yadda na farko suka ƙaryata kuma ya yi musu azaba.
Na'am. Zai yi ma al'umma azaba. Na'am. Mhm.
Wasu malaman suke cewa shi akwai dalilai ne da yasa ba yana nuna a ci wannan al'ummar ba a sasan wai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi mu'ujiza ba.
Na'am.
La, zai yi mu'ujiza, amma azabtar da su ne ba zai yi ba, ko da kuwa su suka nema.
Na'am. Mhm.
So zai iya yiwuwa su nema, amma saboda wasu dalilai sai ya zama cewa Allah bai yi musu azaba ba, ta yadda da waɗannan dalilan za su ɗauke, to da azaba za ta iya saukowa.
Mhm. Mm. Sosan gaske.
Kaga su me suke cewa wani lokaci abu zai iya yiwuwa duk dalilan samuwar shi, haƙaƙar shi sun tabbata, amma mani'u ya zo ya hana.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan wanda ya karanta yau, wanda ya karanta falsafa da logic, philosophy da logic zai fi ganewa, tunda wani lokaci asbabu, sabubban haɗuwa abu duk suna auku,
Sai wani shamaki ya zo, na'am. Zai gane bahasin su. Da za su waffaru, akwai su.
za su wafaru, duka akwai su, amma wani abu ne ya zo ya hana.
Amma dai zai zamanto wani shamaki ne sosai.
Kila wala Allah, bari mu buga misali, kila ga wani gida da abin da ake buƙatar yaro ya zama na kirki, iya abin da yake hannunsu sun iya yi, da abin da zai taimaka ya zama ya karanci addini da zamanin shi sun sama mishi, da abin da zai iya yiwuwa ya zama cewa ya rayu rayuwa mai yanci sun sama.
Na'am. Sun sama mai sosai.
Wannan kaga za a ce duk dalilan zaman shi yaron kirki a mahanga addini, tunda yaron kirki a mahanga addini kaga dai ya cika waɗannan abubuwan da nake faɗa, yana da kyawawan ɗabi'u, yana da ilimi, kuma yana da menene hanyar neman halaliyar shi.
Na'am. Wani sosan gaske. Na'am. Sosai.
Wannan kaga shine ɗa na gari wanda ake so kowa ya samar.
Na'am. Mhm.
To wannan kaga za a ce duk dalilan samun ɗa na gari a gidansu ya haƙƙaƙa.
Na'am.
Amma kaga ai ba su kaɗai ba ne. Da sharaɗi ya zama cewa kila misali yana rayuwa a wani guri da ba a hargitsa gurin da yake rayuwa ba da zai hana wannan abin ya auku.
Mhm. Ya haƙaƙa sosai.
To wannan abin da zai hargitsewa sai a ce sunan shi menene? Mani'u. Kaga su yanzu iyaye ai ba laifin su ba ne.
Mani. Na'am.
Duk abin da zai sa da zaka kalli iyayen da iya gidansu zaka ce eh, wannan ya kamata ya zama kaza.
Na'am.
Amma yanzu ya aka yi bai zama wannan ba? Saboda mani'u ya zo, wani abu daga waje ya hana aukuwar shi.
Na'am. Mhm, mhm.
To su me suke cewa? Wani dalili ne ya hana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi azabar.
Na'am, amma an nemi
Amma da yawa ko an nemi a yi mu'ujiza ɗin, kuma Allah ya yi mu'ujiza kuma an ƙaryata, amma me yasa bai yi azaba ɗin ba?
mu'jiza. Na'am. Na'am. Mhm.
Saboda wani dalili da ya hana. Da ba wannan dalili to ya kamata azaba ɗin ta sauko.
Mhm.
Amma me wannan dalili? Suka ce muka kalli kissa ɗin nan ta tsagewar wata, za mu ga akwai dalilai mabambanta masu nuna rashin aukuwar azaba ɗin.
Mhm. Na'am.
Na farko cewa wani ba'ali ne na al'umma ya nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ne da aka aiko shi ga baki ɗayan al'umma ga baki ɗaya.
Ga al'umma gabaki ɗaya. Na'am.
Annabin aka aiko shi, yaushe ne in aka ƙaryata shi Allah yake saukar da azaba? In duk cikar waɗanda aka aiko shi suka haɗu suka ce ba mu yi imani da abin da kake yi ba, suka ƙaryata mu'ujiza ɗin, a wannan lokacin Allah zai musu azaba.
Suka yi baki ɗaya. Na'am. Na'am. Mm.
Suka ce amma in muka kalli tsagewar wata, ba fa duk cika al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka karyata ba a lokacin da manzon Allah ya tsage ba, ya sa watan ya tsage.
Na'am, ba kuma duka suka nema ba. Sosai.
Wannan na farko. Na biyu, cewa halakawa ɗin, in ma za a halaka daidai wannan gurin da aka nemi tsagewar wata, akwai su wane ne? Akwai muminai masu yawa daidai wannan gurin.
Sosai.
Balma wala Allah kila waɗanda suka nemi a tsagewar wata ɗin, muminan da suke gurin sun fi su yawa.
Na'am.
Abu na uku, cewa ma damar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana a cikin al'umma, komai laifin da suka yi ba za a yi musu azaba ba.
Ba za a musu Sosan gaske.
Wa ma kana Allahu wa anta fihim.
Yu'azzibahum wa anta fihim.
Saboda haka waɗannan dalilan ɗaya daga cikin abin da ya ƙara hanawa. Wani abu da muka kalle shi a wannan gurin, cewa muka kalli al'umma a wannan lokacin, ko a wannan lokacin ba fa ɗaiɗaikun mutane ne suke da matsala ba fa.
Na'am.
Akwai wasu manya ne na teburin farko, sahun farko, su suke da wannan cijewa da dagewa da ganin gaskiya su ce ba gaskiya ba ce.
Da tsaurin idonsu. Na'am, sosai.
Amma sauran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sauran ɗaiɗaikun mutane, da an bar su sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wasu ba su canza musu karatun da suka gani a zahiri ba, bai zama lallai lalla su yi jayayya da abin da mu'jizar da ta auku ba.
Tabbas.
Saboda haka wannan teburin farko, sahun farko, kuma wannan ɗabi'a ce ta rayuwa ko da yaushe.
Sosai.
Za ka ga sahun farko mafi yawa sauran al'umma su suke juya su alhaƙoƙin sako.
Sosan gaske. Kawai za su faɗi ne su waɗancan sai su ansa kawai.
Sosai mana, sosai mana. Wannan kuma wani abu ne da mutum zai iya lalabawa a gurarenmu, ko dai da sunan addini wasu su mai da kansu su ne sahun farko.
Sosai. Na'am.
Wannan yasa duk wani wanda suka gani ba zai bari su juya shi ba, za su ba shi laƙabi ya kai 313 maulana.
Sai su hudda shi. Sosan gaske.
Ko da sunan gudanarwa wasu su zama su ne sahun farko.
Sosai.
Saboda haka mai zuwa yana da buƙatar ya yi abin da suke so, in ba haka ba ko dai a kawar da shi ko kuma menene a ƙwace mulki a hannun shi.
Za su.
So wannan wani abu ne da zaka ga a rayuwar mu ta yau da kullum akwai shi da yawa.
Haka ne, sosan gaske.
Kowa daidai da gurin da yake rayuwa zai iya sama mishi menene misal Saboda haka sahun farko su suka hana.
Na'am.
Yake cewa wani abu da yake ƙara nuna wannan, wannan yasa zaka ga daga baya sauran mutane da yawa sun yi imani.
Sosan gaske.
Daga baya mutane da yawa sun yi imani. So, wannan yake nuna cewa akwai wasu, ba wai duka ne suke ƙiyayya ba.
Na'am.
Akwai wasu sahun farko ne masu ƙiyayya din. So wannan in muka haɗa su ga baki ɗaya yana nuna cewa shi ya hana Allah subhanahu wa ta'ala ya azaba ɗin akan abin da yake da alaƙar tsagewar wata.
Na'am.
Amma a sauran gurare fa, la aƙalla mafi ƙaranci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana a cikin su.
Allahumma salli ala.
Wannan idan an zo da mu'ujiza ɗin an ƙaryata.
Na'am.
Wace natija kuka kai gare ta ita ce muhimmi. Cewa wannan aya ɗin ko da za mu haɗa, in za mu haɗa ayoyin Alkur'ani ga baki ɗaya, to ba za mu kora aukuwar mu'ujiza a cikin wannan al'umma ba fa.
Na'am.
Me za mu kore aukuwar mu'ujiza a cikin wannan al'ummar kuma al'umma su ƙaryata gabaki ɗaya?
Gabaki ɗaya. Na'am.
To Allah zai iya ba da mu'ujiza ɗin su ƙaryata gabaki ɗaya, me yasa ba zai yi musu azaba ba? Saboda manzon Allah yana ciki.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan yana nuna da bayan manzon Allah ya tafi in akwai mu'ujizar da suka ƙaryata, to yanzu azabar za ta sauka, saboda wannan mani'u ɗin abin da yake hana a yi musu azabar ya gushe.
Ya gushe. Sosan gaske.
Natija ta huɗu, suka ci shi duk ba farkon aya kamata mu kalla ba fa. Farkon aya tana nuna da cewa fa in za mu tsaya daga mu sai ita, wannan yana nuna fa ba wata mu'ujiza fa.
Na'am.
Amma ai Allah ya yi togaciya, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa.
Illa takhwifa. Na'am.
Suka ce wannan togiya ce fa take tabbatar da sauran mu'ujizoji, amma kowace irin mu'ujiza suka ce a'a, wace mu'ujiza take tabbatarwa?
Na'am.
Suka ce zahirin al'amari Allah yana so ya ce asalin addinin musulunci dalili ne na addini ne na dalili, addini ne na kafa hujja.
Na'am.
Kuma wannan wani abu ne da Alkur'ani yana taimakon shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan.
Na'am. Wal mau'izatil hasana. Na'am.
Kaga wani abu ne da kowa zai iya ganewa, da malami da jahili da kowa da kowa, in aka bi waɗannan hanyoyin guda uku zai iya ganewa, ko hanya ta farko ko ta biyu ta uku.
Sosai. Na'am.
Suka ce amma wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Allah yana so ya togace ne cewa wani lokaci akwai guraren da waɗannan hujjojin fa bai zama lalle su yi aiki ba fa.
Na'am.
Akwai wanda da za ka zo ka ce mai ɗaya a tara da ɗaya biyu, shi ba shi yake so ba.
Na'am.
Kuma ma'al asafi shadid za ka ga wanda a fanni kowane iri ne bai da masaniya a kai, za ka ga baya son irin wannan hisabin.
Sosan bai sa irin wannan, kawai ya yi so a take tsaye.
Yawwa, wannan yasa duk wanda bai yi karatun addini ba, yana so ko baya so, ɗaiɗaiku ne a cikinsu za ka tarar da abin da ya dame su dalili.
Sosai.
Kuma duk wanda ka ga dalili ya dame shi, to akwai wani abu na baya.
Yana da wata khalfiya ne.
Yana da wani abu, ko dai wani karatu ya yi ko da ba na addinin ba ne, ko kuma yana taso wani guri da yana so ya samu yanci ya yi komi idanun shi a buɗe.
Shi yake taimaka mishi.
Dole in ka bibiya sai ka tarar da akwai wani dalili.
Na'am.
Wannan yasa za ka ga musamman al'ummar mu da gangan aka kashe su, sai ya zama su abin da ya dame su ba wannan ba ne.
Aka hana su
Aka ɗora su akan addinin adifa kawai, su wani abin da ya dame su wani abu ne da ma anzalallahu bihi min sultan.
min sultan.
Suke cewa akwai mutumin da shi ba dalili ya dame shi ba, da kowane dalili.
Na'am.
Akwai wanda shi la ko da bai son dalili, amma mau'izatul hasana ta dame shi.
Tana mai tasiri.
Shi komai dalilin da zaka kawo mishi, ma damar kana faɗa baka aiki da abin da ka faɗa, zai ce ma shi wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan kaga yana da ɗan dama dama insafi.
Na'am.
Amma shi ma magana shi ba hujja ba ce fa.
Sosan gaske.
Saboda ba ko ina ba ne dan mutum fa yana aiki da abin da yake faɗa yana nuna abin gan shi daidai ba ne ba.
Sosan gaske.
Ba dole ba ne.
Tabbas haka ne.
Zai iya yiwuwa da faɗar shi da aikin nashi duka ba daidai ba ne mana. Waye ce ma duk mutum dan ya faɗi magana yana aikata ta shikenan yana nuna a daidai yake? La wallah maulana.
Na'am.
So illa kawai wannan kaddarawa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba za mu kawo ta ba.
Sosan gaske.
Saboda shi dole akan daidai yake, kuma duk abin da ya faɗa ya aikata sunan shi daidai.
Kuma duk abin da ya yi dai Sosan gaske.
So kuma akan shi muke magana. Akwai wanda shi la irin wannan ba zai yi mishi ba. Akwai wanda da gaske shi zai karɓi wannan. Kaga akan manzon Allah in ya karɓa wannan daidai ne, ba wani mushkila.
Na'am.
Na uku, akwai wanda shi la baya ba mujadala ta dame shi ba, shi baya son tattaunawa, kawai shi yana so ya ga wani abu ne da al'ada ba shi aka saba yi ba fa.
Na gode.
Kuma za ka ga har yanzu akwai su. Yasa wannan lokaci in ka ce ka yi kaza, sai wani ya ce wa ka taba ganin mu'ujiza?
So da yawa. Na'am.
Ko wannan satin maulana akwai wanda muka haɗu da shi muna magana, yake ce min ka taba ganin wani abu ne da ya saba ma al'ada da kai imani da kaza da kaza? Na je mai ni ba na buƙatar shi fa, ni da abin da ka ga na imani da shi ni dalili ya kai ni fa. So wanda bai da dalili shi yake neman wata mu'ujiza ta kai shi ya zuwa gare shi.
Sosan gaske. Sosai.
Ni ba na buƙatar wata mu'ujiza, kawai abin da na yi imani da shi ko menene ina da dalilin da zan tabbatar da shi. To yaushe zan tsaya jiran wani abu wanda ya saba ma al'ada? Wani lokaci zaka ga wani ma mafarki yake zama mishi hujja maulana, zai ce yayi mafarki, saboda haka tunda ya mafarki abu kaza daidai ne.
Sosai.
Wannan kaga me yake nema, ko ya sani ko bai sani ba, yana cikin wannan kason da su fa ba burhani ba hikima ta dame su ba fa. Wala mai neman dalili zai ga mafarki ya ce hujja ne maulana?
Bai buƙatar
La wallahi, kuma ya gan shi zai ce to sai menene sun masa.
Gaskiya.
So na yi mafarki sai menene? So amma kana ganin cewa la shi mafarki ya dame shi, wannan yana nuna ma shi ba hikima yake nema ba, ba mau'izatul hasana yake nema ba, ba jadalul billati hi hasan ba ne.
Kuma abun takaici akar makalla, mafi yawancin mutanenmu yanzu zaka ga addinin su suna gina shi akan irin wannan wahamiyat ne, mafarki ne, akan mafarki ne.
Sosai maulana, sosai maulana. So kaga in ya zama cewa za a iya zuwa da mu'ujiza, kaga wannan wani abu ne da za a iya cewa hujja ce ita dama.
Na'am.
So suke cewa saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zaman shi na annabi game gari da yake magana da kowa da kowa, akwai wanda shi burhani ya dame shi, dalili ya dame shi. Akwai wanda la shi abin da ya dame shi kawai ya samu wanda zai bi da gaske yana aiki da abin da yake faɗa. Ba lima taqulu ma la taf'alu ba ne.
Na'am.
Akwai wanda la shi mujadala ta dame shi, kawai ya zama cewa ya kawo yayi jayayya an kada shi akan asasin dalili da hujja, shi ya dame shi. Akwai wanda la ko ɗaya bai dame shi ba, shi kawai yana so ya ga wani abu da ya saba ma al'ada, wannan ne zai sa ya imani.
Na'am.
Suke cewa saboda haka wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Allah ya togace, bai ce bai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu'ujiza ba, amma yana bashi ita ne a lokacin da aka samu irin waɗannan da ba sa gane dalili, ba sa gane kyakkyawan aiki, su ba su san wani abu ba a kawo a tabbatar da shi ba, kawai su abin da suka sani
Na'am. Na'am.
Na'am, a dai wani abu da ya saba ma ƙa'idar al'ada.
Yawa. So wannan a dunkule za mu iya cewa mahangogin da malamai suka kawo akan wannan aya ɗin ba kamar yadda na faɗa a zaman da ya gabata, ba wani abu ba ne da na ce ina son ƙarfafa wannan ra'ayi ɗin ko kawar da wannan, wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
Dalili sosan gaske.
Amma a dunkule jamhurin malamai a duniyar sunna da a duniyar makaranta Ahlul Baiti, za ka iya cewa mahanga ta biyu ta fi ƙarfi a gurinsu, cewa Allah yana cewa ne mutane ne suka nemi a saukar musu da mu'ujiza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ba zai saukar ba, saboda na farko an saukar
ba su yi imani ba kuma azaba.
Amma Wannan ba yana kore cewa akwai mu'ujiza ba. Wace mu'ujiza yake korewa? In zai kore, zai kore iya mu'ujizar da mutane suka zo Suka nema.
suka nema.
Wannan bayan ya bayyana, sai mu zo maganar iqtarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamaru, wanda kaga Umda, dalilin da za a ce shine mai nuna a Alkur'ani wata ya tsage.
wanda ita ce umda. ya Tsage sosai.
Menene dalilan? Akwai mahanga guda biyu kamar yadda muka karanta Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Akwai masu cewa wata ya tsage tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Akwai kuma masu cewa la, bai fa tsage ba watan nan, nan gaba zai tsage. Lokacin da ya tsage kuma lokacin kiyama za ta tashi. Saboda haka, amma da wace ma'ana? Da ma'anar suna kore mu'ujizar tsagewar wata? La, bai zama lalle ba. Su me suke cewa wannan aya ɗin? Tunda wani lokaci in na ce wannan ayar ba ta nuna wata ya tsage, bai zama lalle ina kore menene wata ya tsage ba.
Ya Tsage ba sosai.
Amma wannan aya ɗin suke cewa ita ba tana maganar wancan tsagewar watan ba ne.
Watan ba Ne.
Tana maganar menene?
Wani abu ne da zai kasance a nan gaba.
Wannan abu da zai kasance gaba. Saboda haka shi bahasin tsagewar wata wancan bahasi ne na ruwayoyi, ba bahasi ne na Alkur'ani ya zo da shi ba. Amma me dalilan kowa?
To insha Allah, akar makalla, kafin mu je wajen dalili, suna ce mana lokacin hutu ya in muka dawo sai mu ɗaura.
To, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kun fara mana bahasi akan iqtarabati sa'a, sai zamanto muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, a dunkule akwai mahanga guda biyu. Mahanga ta farko tana cewa wannan aya ɗin tana da alaka da tsagewar wata da ya auku a lokacin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Akwai mahanga ta biyu cewa laɓe da wani alaka da shi. Wannan Allah yana maganar tashin kiyama ne, wanda watan in ya tsage, irin tsagewar da zai yi ba irin waccan tsagewa ba ce, tsagewa ce da yake nuna wannan duniya ɗin za ta hargitse. Amma me dalilan masu cewa yana da alaka da wancan tsagewar wata ɗin? Suka ce dalili na farko, ci gaban aya ɗin, tunda da Allah yake cewa sa'a ta kusanto, wata ya tsage, ai ba nan Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai ya tsaya ba. Ya ce wa in yarau ayatan
ayatan yu'ridu
wa yaqulu sihirun mustamirun. Suka ce wannan yana nuna cewa akwai wasu gungun mutane da suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saukar, ya sa wata ya tsage, ya saukar musu da wata ma'ujiza ko ya zo musu da wata ma'ujiza wacce za ta nuna yana da alaƙa da Allah.
ya tsage,
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi addu'a, wata ya tsage. Suka ce in ba wannan zai zama bai da wani ma'ana Allah ya ce sun ga aya ɗin, amma kuma sun zo sun ce dama sihirin shi ne kamar yadda ya saba. Wannan kaga zai zama dalili ne mai nuna cewa wannan aya ɗin tana da alaƙa da wancan tsakewar wata ɗin, wanda kuma yana cikin dalilin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kafa da sauran malaman da suke da wannan mahanga ɗin. Saboda haka wannan yana nuna cewa lalle An yi musu wannan mu'ujiza ɗin.
Na'am.
Sun ga mu'ujiza ɗin kuma, amma ba su yi imani ba. Suka ce dai wannan sihirin ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga zai zama dalilinsu na farko, wa in yarau ayatan.
Na'am.
Dalili na biyu, suka ce jumla ɗin wanshaqqal qamaru jumla ce mai ba da labarin fi'ili madi, aikin da ya wuce.
Na'am. Na'am.
Shi kuma fi'ili madi bayan da za a yi a ce yana nufin wani abu da zai auku nan gaba face sai in akwai wani dalili da yake nuna haka.
Na'am. Na'am.
Amma ƙa'ida ta asali, in aka zo da mutum ya zo da labari, ya yi amfani da jumlan nuna abin da yake ba da labari ya auku, ƙa'ida ta asali shine mu ce lallai labarin nan ya auku.
Fi'ilul madi. Na'am.
Lokacin da na zo na ce Zaidu ya zo, ƙa'ida ta asali shine a ce lallai Zaidu ya zo. In ana so in ce Zaidu zai zo nan gaba, to akwai buƙatar in kawo wani dalili mai nuna duk da na yi amfani da kalmar ya zo, amma ba ina nufin nan gaba ba, ina nufin wai yanzu fi'ilan a yanzun nan ya zo ba, ina nuna cewa nan gaba zai zo.
Na'am. Na'am.
Da gaske a Larabci akwai irin wannan, a yi amfani da fi'ili ɗin da yake nuna abu ya auku saboda wannan mubalaga ɗin, saboda wannan kai matuƙa ga cewa zai auku.
Akwai irin
Amma duk inda Allah yi wannan amfanin, yakan kawo wata magana ce mai nuna cewa ba yanzu al'amarin zai auku ba fa, nan gaba zai auku.
Na'am. Na'am. Nan gaba ne sosai.
Amma me yasa ya yi amfani da kalmar yanzu ya auku? Saboda tsananin nuna da ba da tabbacin cewa ba makawa sai ya auku.
Cewa hakan zai faru sosai.
Alƙalami an ɗauke shi, takarda ta bushe.
Na'am.
A nan gurin, a wannan aya Alƙur'ani ɗin, washan ƙalƙamaru, ba mu da wani abu da yake nuna cewa wai fi'ili madi ɗin nan tsagewar wata yana nuna nan gaba ne.
Na'am.
Allah me yake ba mu labari? Wata ya tsage. Ƙa'ida ta asali, lokacin da ya ce wata ya tsage, mu ya zama cewa wani abu ne da ya riga ya tsage.
Ya riga ya auku sosai.
Yaushe za mu ce nan gaba yake nufin ya tsage? Idan ya kawo ya gwama maganar da wani abu mai nuna cewa nan gaba zai tsage.
Ya zamanto akwai wata ƙarina sosai. Na'am.
Suka ce kuma a nan ba wani abu da yake karawa. Malam Fakharur Razi ya ƙara da wani abu cewa wani abu da yake ƙara nuna ma cewa wannan fi'ili madi ɗin wani abu ne da ya riga ya auku, ba wai nan gaba zai auku ba, shine duk cikar malaman tafsiri sun tafi akan cewa lalle wata ya tsage.
Na'am.
Ƙari akan wannan, ruwayoyi suna goyon bayan shi ingantattu. Saboda haka na farko, fi'ili madi, in an mutum ya ba da labari lokacin da Allah yake cewa wata ya tsage, ƙa'ida ta asali shine ya tsage, matuƙar bai kawo wani dalili ba mai nuna nan gaba ba ne.
Na'am.
Na biyu, malamai sun yi ijima'i.
Na'am.
Duk cikar malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan ayar tana da alaƙa da menene? Tsagewar wata.
Na'am.
Na uku, ruwayoyi ingantattu sun zo sun tabbatar da wannan.
Na'am.
Wasu malaman sun ce la, wala ba fa duk cikan malamai ba ne suke faɗar haka ba fa. Kamar yadda duk wanda ya bibiya kuma ya sani cewa yi da gaske wallahi ba duk cikar malamai ba ne.
Ba duka malamai suka tai akai.
So akwai malaman da sun saba. Wannan yasa wasu malaman suka ga muna da buƙatar ijma'in nan fa mu wanzar da shi. Amma ta yaya? Mu ce da gaske akwai waɗanda suka saba, amma saba wasu ba ta da wata kima, ba ta da daraja.
Na'am.
Saboda mutane ne yan daidai ku da ba su taka karya su karya ba.
A rage musu, na'am, a rage musu kima, na'am.
Saboda haka ba su da wata kima da daraja. Wani lokaci za ka iya cewa duk cikar malamai ne ba wanda ya saba ni. Wani lokaci la, akwai waɗanda suka saba, amma sabawarsu ba ta da kima, ba ta da daraja, kamar menene? Babu ta.
Sosai.
So wannan kaga zai zama dalilansu guda nawa ne? Guda biyu ne. Na farko, ci gaban aya ɗin.
Na'am.
Na biyu, fi'ili madi.
Allah ya ba da labarin wata ya tsage, ya yi amfani da yanzu yake nuna ya auku. Yaushe ne za mu ɗauki hannu da ya auku? Lokacin da muka samu wani dalili mai nuna cewa nan gaba ne.
Na'am.
Wannan suka ƙarfafa shi da ijma'in malamai, sannan suka ƙarfafa shi da ruwayoyi.
Na'am.
A nan suna fama da wata matsala ƙwaya ɗaya. Cewa amma to ku kalli farkon aya, ai iqtarabat sa'a, Allah ya ce.
Na'am.
Kiyama ta yi kusa.
Na'am.
Me yasa za a zo a haɗa kiyama ta yi kusa da tsagewar watan da yanzu bayan tsagewar wata ɗin shekara dubu da ɗaruruwa,
Na'am. Na'am.
kuma har yau kiyaman nan ba ta tashi ba? Amma in kuka yarda da mahangar masu cewa la nan gaba ne fa, daidai lokacin da kiyamar za ta tsaya daidai lokacin wata zai tsage, wannan ya fi dacewa da wannan mahanga ɗin.
Zai tsage.
Amma ku ce yanzu Allah yana ba da labarin kiyaman nan ta yi kusa, kuma ya haɗa ta da tsagewar wata, kuma kuka ce mana watan nan ya tsage tun shekara dubu da ɗaruruwa da suka wuce, kuma har yau kiyama ba ta tashi ba.
Na'am. Na'am.
Ashe haɗawa Allah ya fara da cewa kiyama za ta tashi sannan ya kawo tsagewar wata yana nuna cewa wasu abu nuni da cewa wasu abubuwa ne da za su auku a lokaci guda. Lokacin da kiyama za ta tsaya, lokacin watan zai watse.
Na'am.
Suka ce a'a, wannan za mu iya kawo mishi mafita. Na farko suka ce muka kalli ayoyin Alkur'ani, za mu ga cewa suna nuni da cewa fa kiyaman nan tun da daɗewa ta yi kusa.
Na'am.
Ba iya wannan ayar ba ce. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin
Hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
Manzon Allah yana cewa ba'ithtu wa ana wasa'a ka hataini.
Kahatayn.
Suka ce in muka kalli Alkur'ani da ruwayoyi za mu ga duk suna nuna kiyama fa ta yi kusa, amma kuma har yanzu kiyaman nan ba ta tashi ba.
Na'am.
Har yanzu duniya ba ta tashi ba, kiyaman nan ba ta tsaya ba. So ba shi yake nuna dan Allah ya haɗa iqtaraba as-sa'a da wancan qamar yana nuna shaqqul qamar yana da alaka da tashin kiyama ba.
Washe.
La, amma kuma bai nuna kiyama ba ta yi kusa ba.
Kusa ba, na'am.
Me yasa ba ta baya nuna haka? Suka ce yawwa, in muka haɗe rayuwar da duniya ta yi kacokar tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zuwa aiko shi, mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gada ne.
Na'am. Na'am.
Kafin shi dole duniya akwai ta.
Sosai.
Bayan tafiyar shi akwai duniya.
Na'am.
Suka ce me yasa Allah ya ce da kiyama ta yi kusa? Saboda daga lokacin manzon Allah zuwa tashin kiyama duniya fa ba za ta yi shekarun shi kafin wannan lokacin ba.
Sosan gaske.
To saboda haka Allah ya ce kiyama ta yi kusa ne saboda menene? Saboda lokacin da ya rage mata ɗan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ya yi saura, sosan gaske.
Lokacin da aka fito kaɗan ba za a sake yin irin shi ba.
Na'am.
Duniya ba za ta yi wannan ba.
Ba za ta kai wannan shekaru ba.
Saboda haka tunda ba za ta yi wani abu ne da za a iya cewa ya yi kusa.
Na'am. Wannan ma taujihi ne.
Wannan shi ma taujihi ne. Illa kawai suna da buƙatar dalili insafi.
Na'am.
Wa ya ce duniya yanzu ba za ta yi wannan shekarun ba?
Shi ma buƙatan dalili, akwai buƙatan dalili sosai.
Wa ya ce? Sannan tashin kiyama ta kowa da kowa ce ko ta iya duniyar mu ce?
Na'am. Sannan ƙiyaman ta mutane gabaki ɗaya ake nufi ko kuma ƙiyama shakhsi? Man mata faqad qamat qiyamatuhu.
Wannan kaga sunan shi menene taujihi?
Na'am.
Masu cewa lalle wannan abin yana da alaƙa fa da tashin kiyama fa, wa shaqqal qamaru ɗin nan.
Na'am.
Suka ce da mu da ku duk mun yarda cewa fi'ili madi Allah da ya ce wata ya tsage,
Na'am.
zai iya yiwuwa nan gaba zai auku, zai iya yiwuwa kuma ya riga ya auku. Wannan wani abu ne da ku da mu duka mun yarda.
Kowa ya sallama, na'am.
Illa me kuke cewa ba zai yi mu ce nan gaba zai auku ba ma damar ba wani dalili da yake nuna cewa nan gaba zai auku.
Na'am.
Ba shine kun yarda da wannan. Suka ce muna da dalili a aya ɗin.
Na'am.
Wannan dalili da kuka kafa hujja da shi na farko, cewa wai mushrikan Makka an nuna musu, wannan yasa suka ƙaryata, yana tabbatar da ra'ayinku da mahangarku, ba ku gane karatun ba ne.
Na'am. Na'am.
Abinda muke faɗa yake tabbatarwa dalili ne na cewa watan bai tsage ba.
Na'am.
Saboda me yasa? Wa in yarau ayatan, Allah sharaɗi ya kawo fa, ba Allah yana cewa mun nuna musu suka ce suka ƙaryata ba.
In yarau aya.
Allah cewa yake yi kiyama ta yi kusa, wata ya tsage, waɗannan masu cutar da manzan Allah da za su kai wannan lokacin su ga aya sai sun ce sihiri yake.
Na'am.
Ba wai Allah yana cewa mun nuna musu ba suka ce la, wannan jumla ce sharɗiyya, sharaɗi ne.
Na'am.
Da za mu nuna ma waɗannan masu cutar da manzan Allah da sun ce sihiri yake yi.
Sosai.
Ba Allah yana cewa mun nuna musu ba suka ce sihiri ba ne, Allah cewa yake da za mu nuna musu za su ce sihiri ne.
Na'am.
Saboda haka wannan dalilin farkon ku ba dalili ba ne mai tabbatar da mahangarku ba, dalili ne mai ruguza mahangarku. Saboda mecece? Jumla ce shartiyya.
Sosai.
Wato Allah yana cewa da za mu nuna ma waɗannan mushrikan Makka masu cutar da manzan Allah tsagewar wata har a wannan lokacin sai sun ce manzan Allah sihiri ya zo da shi.
So.
Amma Allah ka nuna musu la, Allah kawai yana so ya kai matuƙa ne gurin bayanin irin waɗannan mutanen yanda suka kai gurin juya ma gaskiya baya.
Na'am. Sosan gaske.
Ba a nuna musu ba, amma Allah ya sani da zai tsage watan ya nuna musu da sai sun ce sihiri ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka na farko ba ku da kowane dalili. Na farko dalilin farkon ku kun yi kuskure, jumla ce sharɗiyya. Allah sharaɗi ya kawo in na nuna musu, bai ce ya nuna musu ba.
Mhm.
Saboda haka ya ruguje. Wa yake taimako? Mu yake taimako. Dalilin ku na biyu kun ce fi'ili madi, labari a ba da shi da surar da ya auku yana nuna nan gaba zai auku ne in akwai wani dalili mai nunawa, akwai dalilin shine menene?
Mhm. Sosai.
Wa in yarau ayatan, da za mu nuna musu tsagewar. Allah za ka nuna musu?
Na'am.
La, ba zan nuna musu ba. Me yasa? Saboda nan gaba zai auku.
Na'am.
Amma da za su kai wannan lokacin su ga tsagewar, to da sun ce sihiri ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi.
Da kuma da sun ƙaryata sosan gaske. Na'am.
Wannan yana nuna cewa fi'ili madi ne. Amma me yasa Allah ya amfani da fi'ili madi cewa a watan ya tsage? Saboda wani abu ne da ba makawa.
Na'am.
Alƙalami ya bu an ɗauke, takardu sun bushe.
Hatmiyyul wuqu' ne. Na'am.
Amma ya jima'i suka ce la, ba ne jima'i wallahi.
Mhm.
Waye jima'i? Ijma'i wani ijma'i kuke nufi?
Na'am. Muhassal, manqul ko gair hasil aslan laysa bi hujja.
Wal muhassalu ghairu hasilin wal manqulu laysa bi hujja. Wallah maulana, ijma'i hasili ka tattara ra'ayin kowane, ina kuka san duk malaman da suke a cikin wannan duniyar kuka san mahangarsu akan cewa yana nuna har da na wancan lokacin, musamman ma wancan lokacin da wani har ya gama rayuwar shi ba a ma san yayi ba, wani sunan shi ma ba a sani ba, balantana a san me mahangar shi, kuma malamin tafsiri ne, bai rubuta littafi ba, bai yi sauti aka ɗauka aka aje ba.
Sosai. Da sosan gaske kuma malami ne sosai, sosan gaske.
Sai ya aka yi kuka san mahangar shi?
Na'am.
Ina kuka samu wannan ijma'i din? Sayyid Murtada yake cewa la muqaddara ma da gaske ne akwai ijma'in, ijmaki ne madaraki.
Mhm.
Duk zai iya yiwuwa sun sai ya samu asali ne da sun rashin fahimta ne mana.
Khob madraki ku.
Waye ce ba ijma'i akan rashin fahimta? Duk ba su gane ayan me take nufi ba suka taru suka yi ijma'i.
Duka duka ya ba su aiki gaba ki ɗaya.
Mustahili ne a hankali.
Gaira mustahil mumkin.
Zai iya yiwuwa na farko ya yi kuskure, na biyu da suka zo suka kalli girman shi suka ce kai ba zai wane wane ya kuskure ba, shi ma suka tafi akai.
Suka kawai suka bi shi.
Na biyu haka haka. Ya ce waye ce ba za a iya jima'i akan kuskure ba?
Wallahi ma akthara.
Wala la tashtami ummati, manzon Allah ummata ya ce, ai ba malamai ya ce ba. Yanzu kuma bahasin malamai muke, wa illa in kuka ce al'umman manzon Allah ne, wallahi wani ma bai iya karanta ayan nan ba, balantana ya karanta ta ya ce wata ya tsage ba.
Don kaga shi ya ma hitama daga cikin bahasin.
Saboda haka bahasi ba la tashtami ummati ba ne, la malaman nan zai iya yiwa su yi ijma'i akan kuskure. Waye ce ba zai yi ba?
Za shi wallahi zai bi kulli suhula.
Zai iya yiwa duk kuskure suka yi mana. Allah ne ya ce ba zai yi su yi kuskure ba.
Bi kulli suhula za su iya ijma'i akan kuskure.
Waye ce ba za su yi kuskure ba? Allah ne ya ce ba za su yi su yi kuskure ba.
No.
Ya ce ijma'i ne madaraki, duk cikar su sun yi kuskure.
Mhm.
Wannan yasa ƙarshe wacce natija shi ɗaya daga cikin abin da shi Said Murtada ya zuwa gare shi shine wannan abin da na faɗa.
Mhm.
Ya ce inna hadhal kalam lahu wajhun.
Na'am.
Mu zo mu ce wannan aya alƙur'anin insafi tana magana tashin kiyama ne, wallahi wani abu ne da dalili yake taimakon shi, musamman ma wanda ya san yadda watan nan yake a duniyance, a ilmance wanda ya san wannan wata ɗin ya san cewa a ce ya wargaje tashin kiyama ta yi wani abu ne ma'akuli.
Na'am. Mhm.
To amma yanzu kuna nufin wata bai tsage ba? Ce lala, Wallahi me dalilin ku? Akhbarun sahiha tadullu ala wuqu'i inshiqaqil qamar.
Intaha.
Me dalilai ne? In ma ka ji wani ya ce wannan aya tana nuna wannan, yasa shi ma Ibn Hajar al-Asqalani ƙarshe a ina ya take da ya ce aya ce, saboda ya san duk wannan taujihin da ya ba zai warware matsala ba.
Na'am, saboda haka
Yace su Ibn Mas'ud ruwaya ta zo ta ce akan haka aya ta sauka. Wa illa ka cire wannan, za ka iya tabbatar da wannan aya tana nuna wata ya tsage? Ba za ka iya ba. Ƙarshe mi kake da shi? Ruwaya.
Na'am. Wato shi mai kallo abin da ya kamata ya fahimta a cikin wannan bahasin naku, ita rashin kamar sanda kuka ce wannan aya ba tana tabbatar da tsagewar wata ba, kuma kun kore cewa watan ya tsage ba.
Ruwaya. Lala, ba mu ce wata bai tsage ba. Mun faɗa watan nan ya tsage, kuma ai saraha na yi sakkwatanci na yi, Malam Mustapha, cewa menene lokacin da muka ce watan nan ya tsage, muka ce kuma Alkur'ani ne.
Sosai. Na'am. I walla.
Ilimi ya zo ya tabbatar da ba zai yi wata ya tsage ba.
To shikenan fa ya daki
Wannan yana nuna Alkur'ani shi ba daidai ba ne.
Ya yanzu kiman Alkur'ani a idanun mutane za ta girgiza.
Ta ragu. Kuma wannan yasa duk mai bibiyar abin nan, tattaunawar da ake yi a duniyan nan, ya san makiya musulunci da masu irin wannan ra'ayin suka fake suna ruguza addinin musulunci.
Na'am.
Za su zo su ce Alkur'ani ya ce kaza, amma kuma ba haka ba ne.
Sosan gaske. Na'am.
Wannan yasa na faɗa imanin mu akan tubali nawa yake da shi? Uku. Na farko hankali, bai ce wannan mustahili ba ne, bai ce ba zai taɓa yiwuwa ba.
Uku ne. Na'am.
Na biyu, ba wani dalilin da yake nuna ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga kamar ɗan uwan da yake cewa tawaga ta fito a cikin taguwa ta fito a dutse.
Sosai.
Hankali kaɗan ba zai ce ba zai yi ba, sai dai kila a zo a ce dalili na tabbatar da ba zai yi taguwa ta fito ba a dutse.
Na'am.
Wannan kaga sai a zo a fara bahasi, to cewa da taguwa aka ce ta fito, Qur'ani ne ya ce ta fito ko kula?
Yanzu kuma na'am.
So me nake so in ce?
Mhm.
Wannan yasa na faɗa saraha lokacin da kace Alƙur'ani ne, dalili yanzu a ƙasa ya zo ya tabbatar cewa ba zai yi ya tsage ba.
Na'am.
Yanzu ake ƙaryatawa?
Na'am.
Alƙur'ani ne.
Sosan gaske.
Amma in ka ce ruwa ya ce fa, dama ka faɗa matakan ka nawa ne? Uku ne. Na farko hankali, hankali a hankali zai iya yiwa wata ya tsage.
Uku ne.
Na biyu ba wani dalili, sai aka ce ga dalili, sai ka ce la mushkila, na ɗauki hannu akan ra'ayina.
Na'am.
Dama fahimta ne, fahimta menene ba daidai ba, na ɗauka ba wani dalili, yanzu an kawo min wannan dalili ɗin. So masu cewa ba Alƙur'ani ba ne, ba suna cewa wata bai tsage ba ba.
Mhm.
Su cewa da za mu tsaya tsakaninmu da Allah mu kalli wan shaqqal qamaru, mu kalli gabanta, mu kalli bayanta, tana nuna wata aya ce mai alaka da tashin kiyama.
Na'am.
Tun farko Allah me ya ce muna? Kiyama ta tsaya, wata ya tsage, kuma da za a nuna makafiran nan to da sun ce manzon Allah ya zo da sikiri.
Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da, amma me yasa wasu malaman suka tafi alhaqu wal insafu ruwaya ce?
Mhm.
Hadda masu cewa wannan aya ta sauka akan tsagewar wata suna da wani dalili banda ruwaya? La, ba su da wani dalili banda ruwaya.
Ruwayan dai ce.
Ruwaya ce.
Na'am.
Da wanda yake cewa ba ta da alaka da tsagewar watan wancan lokacin, da mai cewa yana da, suna da wani abu, ruwaya ce.
Na'am.
Illa kawai shi mai cewa ba ta da wannan alaka, ruwayoyin da suke nuna cewa ayar ta sauka, kaga yana da buƙatar ya yi bayani akan su, me suke nufi.
Sosan gaske.
Kaga wannan shi kuma ba zan shige shi ba, amma abin da nake so in ce shi mun faɗa miraran wa tikraran abin da muka yi imani da shi na farko, wannan mas'alar tsagewar wata ba mas'ala ba ce ta wuta da aljanna ba. Mutum ya yarda da ita ɗan aljanna ne, in bai yarda da ita ba ɗan wuta ne.
Na'am.
Lala.
Mhm.
Me dalilin ka ya kai ka ya zuwa gare shi? Na biyu, watan nan ya tsage ne na wani ɗan ƙanƙanin lokaci, ba magana ya rabu ya sauko akan dutse ya yi kaza ya yi kaza. La, duk wannan abubuwan da duk wanda ya karanta fanni dalilai na tabbatar da ba zai auku ba. Amma tuntuni mun fitar da shi a cikin hisabi da lissafi na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne.
Mhm.
Na biyu, wannan aƙidar mu ta gini ne akan abu uku.
Na'am.
Na farko, tsagewar wata ba wani abu ba ne da a lissafin hankali ba zai yi ba, ba mustahili ba ne, ba impossible ba ne, wani abu ne da zai iya yiwuwa.
Mhm. Na'am.
Na biyu, ba wani dalili mai tabbatar da ba zai yi ba.
Na'am.
Kaga abubuwa guda biyu ne wanda na faɗa mutanen mu suna cakudawa. Wani lokaci mutum wani dalili yake da shi a hannu sai ya ce a hankali abu ba zai yi ba. Lala, ka kalle shi ba tare da dalilin ka ba, a hankalce yanzu zai yiwu?
Bayan ka gama tabbatar da yiwuwar shi, sannan ka zo yanzu akwai dalilin da ke nuna ba zai yiwu ba ɗin.
Sosai.
Kaga abubuwa ne guda biyu a lissafi na hankali. Yanzu a hankalce wannan abin zai yiwu, amma yanzu ina da wani dalili mai tabbatar da ba zai yiwu ba, ba shi yake nuna a hankalce ba zai yiwu ba. Yanzu kawai dalilin ne ya hana menene aukuwar shi, wani dalili ne ka kawo da ba zai yi ba. Wannan nan gaba in na zo magana mu'ujiza musamman akan Alkur'ani zan yi bayani dalla dalla me nake nufi da wannan a hankali zai yiwu, wani dalili zai hana. Insha Allah zan yi bayani dalla dalla da za a gane me nake nufi.
Sosan gaskiya.
So abu na biyu, ba wani dalili da yake nuna watan nan ba zai yi ya tsage ba. Na uku, ruwayoyi sun tabbatar da aukuwar shi. Iya abin da muke nema mu aƙidantu mu yi imani da abu kenan. A hankalce ba wani abu ba ne mustahili ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba wani dalili da yake nuna ba zai taɓa yiwuwa ba. Muna da dalili na ruwaya mai tabbatar da menene iya uku. Wannan yasa menene muka yi imani da shi. Amma imanin mu ba tare da kuma duk wani abu ba da dalili yake tabbatar da ba zai yiwu ba. Duk wani abin nan da malaman nan suka faɗa ko kuma al'umma suka ƙara da watan ya sauko ya shiga hannun rigar manzon Allah ta dama ɗaya ya shiga ta hagu ya fita.
Ya hoto ɓangare sosai.
La, wannan kaga dama wannan awamun nasu suka faɗa, malamai dama ba su suke faɗa ba.
Ba su faɗi haka sosai.
So abin da muke so mu ce, mun yarda da tsagewar wata. Wannan na faɗa abin da malamai suka yi imani da shi, ba wai bahasi na me mahangar judi ba ne, lala, me malamanmu abin da yake rubuta a duniyar karatu.
A duniyar karatu sosai.
Zaka ga sun tabbatar da tsagewar wata ɗin nan, amma tsagewar wata ɗin da ba zai bar baya da kura ba, ta yadda in ma zai da a baya za a zo a gano wani abu su suka yi kuskure. Wanda sun yarda su ɗauki su suka kuskure a aƙida da fahimta da a ce musulunci ne ba daidai ba.
Musulunci ne Sosai.
Shi ba bahasin caji ba ne. Za a iya caji a rufe ido a ce ko ba haka ba ne, amma zamani wucewa yake yi wallahi.
Sosan gaskiya.
Yanzu duk da aka zo a guraren mu aka yi ta nanatawa, wani har yau a zuciyar shi ana ina fara magana nan wani zai ce wala na taba mai gurin da yake mishi zafi.
Sosai.
Ba wai mai zai ce ba akwai wanda ya gaya min haka, ya ce kawai ya san ya faɗa ne za a ce ya fita addinin musulunci.
Saboda haka ya kama bakin shi. Amma dai matsala ce yana so ya
Saboda haka kawai ya kama bakin shi, amma wani abu ne yana jin a jikin shi akwai abubuwan da ya kamata fa a warware mishi fa. Amma kana tambaya wai ka fita addinin musulunci, to sai aka warware matsala.
Sosan gaske.
Shi ka hana shi yi magana ne, amma a zuciyar shi ka warware mai. La, ba abin da ka haifar mishi ba.
Ka haifar mishi wata mushkila ma.
Kawai kana ta faɗa ne, kawai kallon kai ke yi.
Sosan gaske.
Kallon ka kawai yake yi. So ka bar mutane su numfasa.
Wanda kuma
Kai ka tafi akan haka, abuwan na yanke ka.
Na bismillah.
Ka tafi akan cewa dole haka ne, duk wannan binciken da ƙarya ne, la mushkila. Kawo shi wanda ya je ya karanta zaka ce mai ƙarya ne?
Kalla.
Ya gwada, ya gwada. Nan gaba mu ma tuwa za mu yi duniyar wata ɗin nan.
Gaskiyar lamari akan wakala.
Zuwa za mu yi. Ko kuma sai mun gama zuwa mun dawo sai mu ce da gaske ne akwai duniyar watan nan.
Ka gani bai
Wani irin kismatin diza ne.
Wallahi malam. Wanda kuma aka makalla, kamar yadda kuka ce, babban mushkilan da mutanenmu suka fada a ciki, wato rabon kafirci da mushrikanci da aka yi ta yi akan har abun da bai kamata a kafirta mutane akan shi ba, sai ya haifar ma mutane wani yanayi abun da ya kamata ma su yi tambaya akan shi suna jin tsoron su tambaya saboda kar a hidda su daga da'irar musulunci.
Sosai mana. Kuma aka zo aka ce wai Allah ba a tambaye shi. Da gaske ba a tambaye Allah, Malam Mustapha? Gaske ba a tambaye Allah, da gaske ne?
A karan kalla ana tambaya Allah.
Mala'iku ba sun tambaye shi ba?
Suna
Kamata Allah ya ce musu ni ne Allah, inda na ga dama haka zan yi.
Wato Sosan gaske.
Amma amsa Allah ya ba su. Ƙarshe akwai wani da za a ce ba za a yi akwai wani abu
ba ma tambaya guda ba ma, sai da hiwari ya kasance.
Sosai mana.
A taj'alu fiha man yufsidu fiha.
Gaya Ba alamar tambaya suka kawo ba. Allah sai sun zo su ce ma wai shi ne ba a tambaye shi. Mala'iku suka tambaye shi? Mala'iku suka tambaye shi?
Sun tambaye shi.
Ba Alqur'ani ya ba da labari ba?
Sosai.
Kuma ba ma kawai tambaya suke ba, gaya mai suke mu ya kamata ka saba wanda kake so ka saba. Me yasa?
Wani Eh, sosai.
Saboda barna zai yi. Kuma gaskiya suka faɗa, da ɗan adam ya zo me yake yi? Zubar da jinin kawai yake yi. Illa ina suka kuskure, ba waɗannan mutanen ba mu Allah yake nufi zai sa La, waɗannan bayin Allah mai muqamin qaba qausaini aw adna ne.
Ba mu ne hadafin ba. Alaihim afdalus salatu wassalam.
So ba wani abu ba ne, tunda aka tambayi Allah, mala'ikun nan aka zo aka ce muna ba sa saba ma Allah. Allah ya zo ya ce zai, suka ce mai me yasa? Me yasa kai ba za a ce ma me yasa ba? Kai awa kai ka halicci mutane ne? Ba kai ka halicce su ba. Su ka bari mutane su numfasa. Kana da amsa ka ba su, baka da su ka bari wanda ake da amsa ya ba su mana. Dan baka da amsa kuwa bai da ita.
Wallahi kuma malam ho, wannan ita ce nukta asasi. Ni a iya abun da na yi dirasan al'umman, za ku gan cewa sun ɗauki kaliman kafirci da shirka wani makami ne na sawan mutane su shiru. Duk sanda ka ƙure shi da wata tambaya da bai san amsanta ba, To zai ce wannan kafirci ne, wannan shirka ne.
Wannan Wannan shaidan kake wa aiki
Sai shi sa dole mutum ya shi shiru.
Kana da buƙatar a baka tsoro ne.
Eh, to kaga sai a tsoratar da mutum shi shiru.
Shi wala Allah wani ya ce in aka bar mutane su yi tambaya fa tambayoyi za su yi ta wala to amma baka bari ba a zuciyarsu dama suna da ita mana.
Wallahi su tambaya. Su tambaya kuma a nema musu amsanta.
Akwai wata da ta zo gurin na Fatima salamullahi
Salamullahi ala maulati.
Tana tambaya, ta faɗa a bayar, a faɗa ta bayar, sai wata take cewa ki dan barta ta huta. A Siddiqatul Kubra take cewa kalla, barta da abin da take so ta tambaya ta tambaya. Ba buƙatar hana mutum tambaya. Kana da amsa ka bashi. Ban sani ba, ban sani ba.
Baka da amsa.
Ban sani ba, ba yana nuna babu amsa ba. Ni ne ban sani ba.
Sosai.
Wa fawqa kulli
Zai ilmin alim.
Ban sani ba, ban sani ba. Wannan yasa wani bahasi yanzu malaman za su ce wala iya abin da muka sani kaza ne.
Muka kai gare shi
Wani abu sai Imam Mahdi alaihi salam ya zo ya warware shi mana.
Ajjalallahu ta'ala zuhura.
Tunda shi ai ba irin ijtihadin mu yake yi ba.
Sosan gaske.
Kaga wani abu lokacin da manzon Allah yana nan ana yin tambaya a ce ba amsa?
Babu shi.
Ba zai yi ba. Amma yaushe aka rinka tambayoyi ba amsa, sai dai tafi.
Sosai.
Saboda waɗanda suke ba da amsa ɗin mi suke yi ne? Ba su da ittisali da Allah subhanahu wa ta'ala, ba alaka suke da shi ba, ba karɓa suke yi ba.
Sosai.
Kuma wanda manzon Allah ya ce a karɓa a gurin shi an ki zuwa karɓa.
An ki a karɓa.
Babu madinatul ilmi din, an ki shiga ta ƙofa.
Ka ko ga dole dole a samu matsala.
Tunda suka rufe ko suka ki shiga ta ƙofa, dole sana mutum ya tambaya mana. Eh, mu da muka shiga ta ƙofa ai ba mu hana kowa ya tambaya ba. Zo kai tambaya ka mana, muna da an samu baka, ba mu da shi wala mu ce wala ba mu sani ba.
To akar makalla insha Allah.
So a dunkule abin da nake so in ce, Malam Mustapha, a gurguje, ni ba ina cewa da abin da na faɗa masu kallo su yarda ba fa. Na faɗa dama tun da na ce ba bahasin kufuru da shirka ba ne. Wani yana da yanci ka zo ka ce ni ban yarda ba bahasin kufuru da shirka ne, la mushkila.
Ya karɓa ko ya karɓa.
Wala ka ji cin kai ta kufuru da shirka ɗinka. Amma kuma ba dan kai kana gani na kufuru da shirka ba ne dole mu ma sai mun ce na kufuru da shirka ne. Wannan shine baka isa ba. Baka isa ka samu mu ce na kufuru da shirka ba ne. Amma ba mu hana ka kai ka faɗa ba. Ba mu hana ka ba. In ka gama ma juri ka ce kafuri ne, la mushkila, tun yaushe ake fitar da ni addinin musulunci?
Amma kuma baka yi tambari.
La To wallahi addinin dama na me fitar da ni ne, ai ba na shi ba ne.
Insha Allah, muna godiya sosai.
So a dunkula abin da nake so ce yan uwa su zuba ba zuciyar su ruwa, kuma mun kulla wannan basin don me iskali yanzu ya iskalin shi, Malam Mustafa.
Da insha Allah muna godiya masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, su kalli zantuka na wala Allah kila su ga na yi zafi da yawa, amma su tsaya su kalle su, su tura su a mizani, abin da yake daidai su karɓa, abin da suka ga yana da matsala su ajiye.
Sosai.
Wanda za su iya manakashawa su ce guri kaza da ka faɗa ba daidai ba ne, wannan ya dalili ya tabbatar ba daidai ba ne, zan ce la kuskure na fahimta.
Sosan gaske. Allah ta'ala ya taya mana. Malam, to bari mu fara da saƙonnin da suka shigo. Akwai saƙo daga Aminu Usman Sokoto. Malam Aminu yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, da fatan alkhairi. Ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kai mai gabatarwa. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah Malam Aminu Usman Sokoto, muna godiya sosai. Malam kuma ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ya ba da lada. To sai saƙo daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka Alhaji Abu Talata Mafara, barka da shigowa.
Alhamdulillah, ina gaishe ka kuma ina gaida Malam Yusuf Judi.
To, ina godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Alkhairi ya gaishe da ku, barka.
Muna godiya, alhamdulillah. Kuma yanzu a da sun daɗe suna mana barazana da gasko saurare su shi'a ne, kuma a in aka ce shi'a to shi wanda aka ba labarin shi zai gudun su da wani saboda an shi'a.
Na'am.
To amma yanzu mu matsayin a makaranta daga gida, to wannan abu ya samu da sun fara dawowa daga gurin su. In aka ce shi'a, ko ka tambayi shi'a, ka tambayi shi'a, to za ka ruga ne a'a ba shi'a ba ne, makaranta ce daga gidan annabi, kamar yadda sauran makarantu da muke wurin su suke. Ita ma akwai wata makaranta daga gidan annabi, kuma ga faɗa a kan kabarin.
To wallahi malam, alhamdulillah, sai ga mutum ya tsaya ya dawo gidan annabi ya faɗa dangane da abu.
Na'am.
Kuma an aka yi bayani, sai malam, kamar yadda ma aka sa hankali a da karatu. Aka sa hankali sai mutum ya gane, a lalle na gidan annabi ne ya duba ba a yi sati ba, a yi kwana 5 ba kuma ya rage da abu. Sai Allah ya a cika azumi zuwa dare, amma mutanen mu suna jin azumi zuwa magariba. To sai hankalin mutane ya dawo zuwa dare, ya yi wata rana wani lokaci na sun tsora mutane cewa ana shan ruwa zuwa dare. Sai karanta ayar da kan kai karanta ayar sai ce wa atimu siyam ila al-ghurubi da.
Na'am.
Na kana shan ruwa zuwa magariba, sai a kuma ai ila laili ne. To kaga hankali ya dawo na wurin. Abin da ban faɗa ba, abin da ya kamata in faɗa ba faɗa ba, wallahi malam, wannan ciyar wannan gidan barka.
Na'am.
Wallahi malam, takubba da aka zare tsakanin musulmi da musulmi, wallahi malam, an fara maida su. Da an ce wa mutum gidan annabi ya faɗa, ai ku ɗaya haƙuri, akwai shi ma wani mun taɓa haka. Kuma ce akwai da gidan annabi ga abin da ya faɗa. To wa zai ba gidan annabi ya je wani wuri? Sai da ce, a'a, to wanda ya yi wancan ya yi a ba hukunta gidan aiki dai gobe kiyama Allah ya ke hukunta ko abin da ya aikata. Malam, ina godiya.
Muna godiya sosai Alhaji Abu Talatan Mafara. Allah ta'ala ya ba da lada. Lalle daga cikin maganganun da ya yi akwai nukta mai daɗi da ya yi ishara cewa takubban da musulmi suka zare tsakaninsu sun fara maida su. To muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana ran da musulmi za su zo su yi hannu ɗaya su tahi tare kamar yadda Allah ta'ala ya so su kasance. Lalle nukta ce mai gayan muhimmanci.
Kuma shine tubali na asasi na mu ci gaba insafi.
Na asasi. Wanda hatta maƙiyanmu sun yi amfani da samar da wannan rigimar ne saboda su ribanta. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello.
Alo, bismillah malam, muna jin ka.
Kuma.
To malam, to muna neman afuwa kasantuwa wala Allah mu muka tsawaita har wayan ke katse.
Malam, muna
Insha Allah. Lallai akaramakallah, makiya sun yi amfani da wannan dama ne suka shagaltar da mu rigingimun cikin gida, muka manta da su. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Mustapha, an wuni lafiya?
Alhamdulillah malam, barka da warhaka.
Ya aiki, ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, sunan malamin?
To, Muhammadu Amin daga Zaria.
To masha Allah Malam Muhammad, barka da shigowa.
Yawa, Malam Yusufa, a miƙa mana gaisuwa wajen Malam Yusufa.
Malam yana tare da ku.
Malam.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagora, Allah ya ji kan magabata kuma.
Bijahi Zahar al-Batul salamu
Adalla, insha Allah. Adalla. Adalla. Malam, muna roƙon arziki da Allah, akwai karatuttukan da aka yi a shekarun baya.
Na'am.
To da Allah karatun yana da fa'ida sabili da 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa duk sun ɗauru akan haka, akan ayan nan wasabiquna al-awwaluna.
Min al-muhajirin wal ansar.
Yawa, to na'am. Lallai ina bibiyan karatun nan tun daga mukaddama har ya zuwa zama na 35.
Na'am.
To lokacin an yi karatun nan babu kiran waya.
Na'am.
A lokacin. To lallai malam yana da kyau a taimaka don a ko a da kuma gidan tashar nan su ƙoƙari da Allah a dawo da karatuttukan nan malam, don yana da fa'ida.
Na'am.
Domin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa su ƙara fahimta, don sun ɗauru akan fassarar da aka yi ma ayan.
Na'am.
A bisa kai, to muna roƙon arziki malam a duba a dawo a faɗaɗa karatun nan don jama'a na san lokacin za su kira su yi godiya, kuma wanda Allah ya kwata ya gane gaskiya ya dawo ya bi Ahlul Bait wanda manzon Allah ya bar mana mai riko da su. Allah ya saka, kuma muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, ya karfafi wannan tasha.
Amin, amin.
Kuma a gaisa mana da shauran malaman mu su Malam Ibrahim Abdallah da su admin da shauran ma'aikatan.
Malam Anas, duk muna ta godiya dai, Allah ya saka da alkhairi.
Bijahi Zahar al-Batul, insha Allah hatiman za su je. Muna godiya sosai.
Yawa, to
Kuma lallai ɓangaren da suke kula da wannan su ma za su kalli Me maslaha za ta ba da wajen maimaita shirin.
Sosai sosai. Mu ma a bahasi maganar ya zo.
Na'am.
Kai sabiquna al-awwalina tunda
Insha Allah yana cikin tahiyan.
Insha Allah.
Wala Allah cikin wannan bahasi ma za mu bahasi a kai.
Insha Allah.
To Allah shi taimaka, Allah ya mana jagora, Allah ya
Bijahi Zahar al-Batul, muna godiya sosai.
Allah ya tashe mu lafiya, to
Insha Allah muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada. Insha Allah. To insha Allah sai da safe kenan. To akramakallah, muna da sako daga wannan nomba 0980 a ƙarshe, wato Abakar Garba Uwaisu Zaria kenan, ya ce mai gabatarwa a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi, Allah ya ɗaukaka Alwilaya TV Hausa. To insha Allah Malam Abakar Uwais Zaria, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai saƙo daga Aminu Usman. Malam Aminu Usman yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV, barka da warhakan, barka da wannan lokaci, muna gaisuwa, Allah ya saka da alkhairi. Malam Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga da gaisuwa ga zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu Malam Aminu Usman, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Akan makalla saƙonnin da suke da alaƙa da shirin mu kenan.
Muna godiya Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Na'am.
Yawa, so abin da zan kammala khulasa kamar yadda na faɗa, Mujaddadan na faɗa, malamanmu a makarantar mu an yi imani da tsagewar wata.
Na'am, kuka ce za ku yi khulasa, na'am.
Mu'ujizar tsagewar wata, illa ba da wannan dalla-dallan taswiri ba, la wani abu ne da ya auku, wata ya tsage na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ya dawo ya sake haɗewa.
kuma ya Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, wannan imani ɗin in kira ne lokacin su ne.
La, ba kira.
Na biyu, wannan imani ɗin yana da alaƙa da dalilai da mutum ya kai ya zuwa gare su.
Na'am.
Da za mu samu wani ya ce dalilai sun kai shi ya zuwa ga cewa la bai taɓa aukuwa ba.
Na'am.
Amma nan gaba zai auku lokacin tashin kiyama. Za mu duba dalilan shi da hujjojin shi ne.
Na'am.
In gaskiya tana tare da shi, wannan kaga za mu karɓa.
Na'am.
In ba ta tare da shi, za mu ce la nan guri kaza da guri kaza ka kuskure fahimta. Ya iya fahimta ya karɓa, nurun ala nur.
Na'am.
Bai karɓa ba ya dage akan ra'ayin shi, wannan la mushkila.
Na'am.
Wani abu ne da mu za mu je gaban Allah da muka yi imani mu gaya ma Allah me yasa muka yi imani da ita. Shi da bai yi imani ba zai je ya gaya ma Allah me yasa So ba wani bahasin kufuru da shirka ba ne.
Me yasa bai yi imani ba.
Wannan abu na biyu. Na uku, imanin mu ya ginu akan tubali guda uku ne.
Na'am.
Na farko, hankali baya cewa wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. La hankali zai ce wata zai iya tsagewa. Sauran mu'ujizojin da duk muka yi imani da su sun gina akan wannan. Nan gaba zan zo in yi bayani.
Sosan gaske.
Na biyu, ba wani dalili mai nuni da cewa ba zai yiwu ba, tunda wani lokaci zai iya yiwuwa abu a hankalce zai iya yiwuwa.
Na'am.
Amma dalili ne yanzu yake tabbatar da cewa ba zai yiwu ba.
Na'am.
Na uku, ruwaya ta zo ta tabbatar da aukuwar shi. Ba wani abu ne da ba zai yiwu ba, ba abin da zai hana yiwuwar shi, ga kuma dalili ya zo ya tabbatar da aukuwar shi.
Na'am.
Wannan yana nuna duk lokacin da aka samu ɗaya daga cikin dalilan nan sun tashi, wannan zai nuna mutum ya tashi akan wannan aƙida ɗin automatikiyan kuma.
Sosan gaske.
Matsala ta addini ce, la ba addinin ba ne mai matsala ba. Fahimtar mu cewa daidai ba.
Sosai.
Amma addinin daidai ne, ƙur'ani daidai ne, amma mu ne ba mu fahimci daidai ba.
Na'am.
So kaga wannan zai zama cewa matsala ce, amma ba mu ce wani kar ya ce ƙur'ani ba ne, ko mu ce kaɗa'an wannan abin da ya fahimta shine addini. La, wannan kaga suna cewa menene kullu ina in bi ma fihi dahu, kowane tsuntsu da kukan gidansu menene Yake yi.
Yanda. yake yi haka. Hausa
Mu gidanmu haka ake kukan nan, malam Mustapha.
Sosan gaske. Haka ake munakasha al'amura.
Mu gidanmu haka ake kukan nan.
Haka ake kukan nan. Duk yanda kake, in kana so mu bar wannan kukan, kana nuna mu bar gidanmu ne mu koma gidan wani. Mu a gidanmu haka ake kuka. Cewa ni ga abin da na fahimta, amma baya nuna wani kar ya saba min. Baya nuna in ya saba min shi dan wutar jahannama ne. Gidanmu akwai yancin tambaya. Wannan yasa Allahn da muka yi imani da shi, kai imani da shi, mala'iku suka tambaye shi. Wannan yasa aka yi taiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba da tambaya. Wannan yasa a imma din mu aka yi ta musu tambaya.
Tambaya sosai.
Wannan yasa za su faɗa a ce ba kwa ganin wannan ya saba ma aya Alqur'ani, ba su yadda imam ma'asumi ba ne? La, sun yadda ma'asumi ne.
Sun yadda.
Mala'iku ba su san Allah Allah ba ne? Sun san Allah ne, amma suka ce mai ataja'alu Suna so su gane ne.
fiha. Sosai.
Ba sa so su zama a cikin duhu.
Sosai.
Ba sa so su ga ana yin wani abu kamar ba daidai ba ne. La, Allah ya musu bayani. A imma duk masu yi musu wannan tambaya din sun yi imani da imami ne, Makusantansu ne.
Za ga makusantansu ne ma.
Amma kuma ba yana nuna ka yarda ba, ka yi imani ka gane ko baka gane ba.
Sosan gaske.
La.
Wanda kuma shi akar makalla musiban da muka samu kanmu a ciki, zaka ga mafi yawanci rufe da ido muke addini. Ka gane ko baka gane ba ka yi.
Wannan
La, addini kuma kamar yadda kuka ce ba da ido rufe ake yi ba ne.
Haka bane. La, Wallahi ko da a wata makaranta ana yi, a gidan iyalan Annabi ba a addini ido rufe.
Sosan gaske.
Ana da buƙatar ka gane ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi imani ba ka gane ba.
Sosai.
Ko da ko kana ganin ka yi imani akan abu amma baka gane ba, wallahi ba imanin gaske ba ne. Imam Sadiq ya ce yanda ka shiga haka za ka fita.
Ana samun wata shubuha ta zo ta daki al'amarin, sai ku iske mutum ya dabirce daɗa, sai shi shiga ruɗani.
Kawai wucewa mutum zai yi. Wucewa zai yi. Yawwa, so saboda haka kana da buƙatar ka gane, illa kuma tambaya ba kuma tana nuna rashin ladabi ba.
Sosan gaske.
Ba tana nufin kuma jayayya ba. Kamar yadda Shahid Mutahhari yake cewa shakka tana da kyau.
Sosai.
Ba wani da ya samu yaƙini a duniyan nan wanda menene?
Bai biyo ta shakka ba.
Bai biyo ta shakka ba. Gadar ka samu yaƙini sai ka yi shakka. Kawai ka wayi gari kana da yaƙini ba shakka, ba zai yi ba. Amma matsala ina take? Ka yi shakka kuma ka ƙi zuwa ka nemo yaƙini. Ka yi zaman ka akan gada. An yi gada saboda ka wuce.
Ka wuce ne, ba ka zauna ba,
Ka kai ya zuwa ga yaƙini. Sai ka zo kan gada ka zauna ka ce a tafi, kai ba za ka tashi akan gada ba. Wannan kaga shi kuma ba daidai ba ne, la hankali wala addini. Ka yi tambaya, amma kuma banda jayayya. La, a gurin tambaya ka sako zantukan da zaka ce to ai an ce in yi tambaya. La, addini kuma bai ce ka yi rashin mutunci ba. Kila malami ne. La akalla kai mai magana ta mutunci.
Sosan gaske, tambaya wadda ta dace da
A karamakallahu, wannan abin ana cewa kaza ne, me yasa ya zama haka? Ya iya baka ansa, nurun ala nur. Bai iya baka ansa ba, ba shi yake nuna a musulunci ka cokar babu ansa ba. La, shi ne menene?
Shi ne bai san ansan ba sosai.
So wannan a dunkule khulasa, malamanmu sun yi imani da tsagewar ganin wata ɗin nan, amma da wannan surar da na yi bayani. Ba kuma ina cewa Allah wani ya ce zai iya yiwa a samu wani ya ce aya Alkur'ani ne, la, ba na korewa. Amma a dalilin shi Alkur'ani ne bai ma huwa Qur'ani, la la, dole da ruwaya ya dogara gurin cewa Alkur'ani ne. Wannan laifi ne? La, ba laifi ba ne. Illa ko wani zai yi duran da wani ya zo ya daki wannan ruwayar, yanzu zai zama cewa dalilin shi menene? Ya tashi. So wannan a dunkule khulasa abin da yake da alaka da wannan, kuma abin da yake da alaka da mu'ujizoji, insha Allah muna da rai da lafiya, zama mai na zo bahasi akan mu'ujizoji, muna da rai da lafiya insha Allah duka zan kawo, musamman abin da ya shafi Alkur'ani mai girma.
Sosan gaske.
So kuma insha Allah dai muna da rai da lafiya, zaman maki za mu yi wannan abin da nake faɗa cewa yana da buƙatar ya zama lissafi na hankali bai saba ba, ya zama ba wani dalilin da yake hana shi a alƙur'anance. Muna da rai da lafiya zan tabbatar da wannan da aure ita ba daidai da fahimtar mu. Ba wani abu ne da kawai mu muka la a Alƙur'ani muka fito da shi. Wannan in yi taraki illa kawai ina kuka samu shi a Alƙur'ani. Muna da rai da lafiya, na zo maganar mu'jiza za mu yi bayani akai. Wannan a dunkule, Malam.
Akar makalla, muna da sako daga wannan nomba 9723, wato sako daga Tijjani Sabi'u, yake cewa assalamu alaikum. Sako daga Tijjani Tasi'u, ina gaishe da ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, kuma ina gaishe da Sheikh Yusuf Judi. Allah ya saka da alkhairi. Hakikanin gaskiya muna amfanuwa da wannan bahasi. To insha Allah Malam Tijjani, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To lalle insha Allah akar makalla shi Kamar yadda kuka ce kenan, zama na gaba zai zamanto
Zama mai zuwa za mu ci gaba da takunkumin da aka sa, ya aka yi aka fita daga cikin takunkumi din, insha Allah.
daga cikin To insha Allah, da yake dai fi'ilan ba wani sako da yake da alaka da shirin mu haka insha Allah.
To in akwai lokaci wannan zan iya fara wancan maudu'i, ban san minti nawa ya rage mana ba.
Kusan dai ba lokaci, bai wuce minti 2 ba.
To la mushkila, muna da rai da lafiya zama mai zuwa.
Ban san ba. Na'am, insha Allah.
Yawa kawai a dunkule ne abin da zan ƙara kira 'yan uwa su kalli abin da na faɗa kallo na hankali da basira.
Kuma haka ya kamata su zan kallon sosan gaske.
Abin da suka gani daidai ne su ɗauka, wanda ba daidai ba ne su ajiye. Fahimtar juji ce judi, fahimtar shi za ta iya zama daidai, za ta iya zama menene?
Ba daidai ba, tunda ba ma'asumi ba ne sosai. Kuma lalle akan makalla ya kamata al'ummar mu su waye a addini, su huto daga wannan ƙangi na shirku da kufuru. Ya kamata mutum ya bari kwakwalwan shi ta yi aiki a cikin addinin shi, ba ya ta yin abu ido ruhe ba. Ran da ya haɗu da wanda shi bai ma yarda da addini ba, to yana mishi iskali, sai ka iske ya faɗa cikin matsala.
Sosai mana.
Insha Allah, akar mukalla, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙon Hujjatul Islam wal Musulmi a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum.